Ka ga ba ka same shi ba.
Allah na tuba sun gafi azimi mu a garin nan me ba za mu ba za mu abin nan ba.
Allah na tuba ana fa sai da mutum za ka iya
Ba Alaikum salam.
Salamu alaikum.
A'a.
Alhaji Allah.
Malam Gamba, malam Gambo.
Lafiya lau. Alhamdulillah. Ikon Allah. Lafiya ga wani gida?
Lafiya lau wallahi.
To.
Ka san ta harkar arziki, duk lokacin da aka ce harkar arziki ta haɗu, to dan ka ga mutum a ƙofar gidan ka damu.
Haka ne.
Ni dai Allah ne ya sa ina yi Allah babu ya Allah na hango.
Iri ya gani na arziki. Shi ne ya zo shi ba.
Allahu akbar, na fahimta.
Kaga an hanya tana fari ana bin ta ne.
Madalla.
Gaskiya ne.
Shi ne na ce ba zan yi ƙasa a gwiwa ba, in zo gemu ya ga gemu.
Gaskiya ne.
Ko ba gaskiya ba?
Gaskiya ne.
Shi ne na ce bari in zo in ganta ta ganni.
Haka.
Kai ma kuma in ganka ka gani.
To alhamdulillah.
Yawwa.
To yanzu an samu yaron da zo kenan?
To yaro
A yo ina zuwa da Allah. Ina zuwa bari
To shi kenan. Malam Gamba, malam Gambo, malam Gambo mai da la'ir kenan. Alhaji Allah. Eh, Alhaji an yi an gama. Yawwa. Malama gude gude kenan. To ki gode wa Allah. Yau mafarkinki za ta zama gaskiya. Yau ga Alhaji na Malla da kansa ba sako ba.
Insha Allah.
Eh, dan auren ki ya zo yi nema.
Eh, na aure ki. Zan siya miki irin talabijin ɗin nan mai humeka.
Yawwa.
Mai kafafuwan nan, mai kafafuwan nan. Ka gane ko?
Na gane shi irin wanda ka siya ba mutane kana da ba ma makwabta.
Yawwa, irin wacce da an gama kallo sai a jata ai sai a rufe ta.
Ƙwarai kuwa.
Ni fa kun cika mun kunni da surutu.
Eh.
Ina da wanda nake so.
Kai kai, haba.
Me zan yi da kai?
Haba guda.
Dan Allah ka je ka nemi daidai kai.
Da yake ji guda. Harkar arziki ce ta kawo ni gurinki. In kika yi ta aure ki, babu abin da ba zan biya miki buƙata.
Ba ki ji daɗi.
Gaskiya ko ka yaudari kanka, dan ruwa ba su an kwando ba ne, dan ba abin da zan yi da kai.
Ye?
Sai ƙarya kike. Baki isa Alhaji na Malla kamar ki ya buɗe baki ya ce ina son ki, ki ce baki isa ba, ba ki son shi ba.
Ni zai baka?
A'a da.
To bari ina zo, ƙyale ta. Ƙyale ta. Bari ina zo.
Kana da arzikin da ya kamata a ce ta tsaya ta bi mu gidan daɗi muke duba.
Wayyo Allah. Ko ta ki Allah ko ta so.
Dole a yi.
Abin da dole.
Wannan al'amari dole a yi shi. Ai baban tsohon za mu si.
Salamu alaikum.
Alaikum salam.
Alhajin Allah.
Eh?
Alhajin Allah.
Ina gajiya.
To sannun mu ba.
To ni ma abin da zan ce maka sai Allah ya maka albarka.
Na. Amin.
Ka biya ni. Yarinya ta mutu.
Amince.
Yarinya kai tsaye ba ja sai ta ce ita amince.
Allahu akbar.
Ta ce abokin uban kai ubanka ne.
Wannan gaskiya A wannan gaskiya ne.
Ko ba gaskiya ba? Ce to yarinya duk abin da kike buƙata ne zan yi miki.
To.
Ko ba gaskiya ba?
Haka.
Ta ce ita in dai din aure ne ta yadda.
Alhamdulillah.
Za ta aure ni. Saboda haka nan da sati 2 ba ɓata lokaci za a yi ba. Wanko min ita ku miƙo min ita.
Sati 2 kuma? Dan kara.
Duk dai shirin ku dai ba dai ku ce kayan ɗaki ba ne.
Eh to ai shi ne dama tunda ba mu gama.
To na ɗauke muku.
Iye?
Na ɗauke muku.
A'a alhamdulillah. Alhamdulillah Allah ya saka da alheri.
Ko dai abin da za ku yi kawai.
To.
Ko shinkafar da za a dafa.
Na.
Kar ku siya. Abin da za ku mata kurin wanka.
Ye?
Ku wanke Fes.
Feshe ta da turare.
Yanzu ina zuwa gida duk abin da aka sani na aure zan aiko muku.
Alhamdulillah.
Ɗakin ta kuma zan shirya mata shi tas.
Allahu akbar.
Kawai ita dai ta zo ta zama ta yi ladabi da biyayya.
Madalla.
Eh.
Wanko min ita fes.
Allahu akbar.
Ku miƙo min ita. A sai maganin A sai giyar loko.
Ikon Allah to. To alhamdulillah.
To alhamdulillah.
To alhamdulillah. Godiya nake yi. Nagode. Nagode.
Kar ku komai.
Godiya nake ba.
Yawwa.
Godiya nake.
Kai da iyayen naku sai ku je ku ɗauko fasko.
To.
Fasko.
To.
Ku yi fasko.
To.
Bana da ku za a tafi.
Ka ji rabo.
Au, haji.
Madalla.
A'a. Ka ce haji bana ma za mu tashi.
Insha Allah.
To alhamdulillah.
Madalla.
Allah saka da alheri.
Amin, amin.
Nagode.
Kuma duk ma kewaya za a da ku duniya.
To.
Sai kun gama zage-zage zagaye-zagayen ƙasashen Larabawa.
To.
Duk. Sannan kudura Saudi Arabia.
Mu sauka. Alhamdulillah.
Kaɗan daga cikin aikin da kenan.
Alhamdulillah.
Wajen Allah. Ai godiya, ai godiya. Ai godiya, ai godiya.
Eh lalle. Sauka lafiya. Kai.
A'a.
Alhaji Allah. Kai. A a a a salamu alaikum. Wani? Yawwa. Eh gude ya aka yi.
Wallahi ni ba na son siyan mun ba.
Ba gane ba. Kamar ya baki sashi. To. To na fahimta. A na fahimta. Wato uwa nake saboda tsabar rashin tunani da zarcin hankali.
Lokaci ya da zan kawo da yarinya daga gabana, ke kuma ke wato ta riga ta je ta shigo cikin gida, ke kuma kin gama zige take nan in shigo cikin gida ta ga mu cewa ba ta san Alhaji na Malle.
Wallahi ni ba ruwana, ni ban ce komai ba wallahi ni ba ruwana wannan magana akan me zan zuga ta.
To ya ne? Na ce ya ne?
To ya zan yi na zuga ta?
Ke ina gudu? Billahi da zai kiyaye ni. Ki kiyaye ni wallahi ina gaya miki. Ki kiyaye ni ina gaya miki, ki fita idan da. Ya za mutum ya zo ya same ni mu zauna mu tattauna da shi gemu ya da gemu masa alƙawari na yadda ya yadda kuma kin fita ke ma kun gama cikin salama da sauƙi.
Wallahi ban ce ina san sa, wallahi ban gaya mishi ba.
Ƙarya zai miki?
A'a.
Na ce ƙarya zai miki? Alhaji na Malla ya bani shekara 2 ya girme. Yaushe zai tsaya da miki ya miki ƙarya? Duk irin abubuwan da kuka yi da kanin ke da shi ya riga ya gaya min, ya habarta min kuma na ji daɗin abin da ya faru. Har alƙawari nan an zo an mana a cikin gidan nan. Shi kenan wato sai ki je kin baro shi a can kin faranta masa. Ni ma na ji daɗi an faranta min. Na samu kyauta har alƙawari an zo an yi mana cikin gidan nan. Kuma shi kenan ke yanzu kin zo uwa mahaifiyarki wato ta zuga ki. To wallahi ku kiyaye ni. Ko bari gaya miki wani abu. Ina uwani. Babu gudu babu ja da baya. Sai na riga na mutumin nan alƙawari. Ba za ku da mutumin banza a cikin garin nan. Ba za a ɗauke mutum banza a cikin garin nan ba. Na gaya muku. Sai ki kwantar da hankalinki kuma ko kina so ko ba kya so sai ki wa wannan. Hauka kenan. Za ku zo kuma hauka ke uwa na ana magana kuma har da ke kina zuga yarinya.
Kai kai kai. Amarya, amarya. Amarya ango. Amarya ba ta laifi ko kin kashe ƴan masu gida. Amarya. Amarya.
Ni
To kuma amarya ni abin da yake bani mamaki da ke. Tunda dai Allah ya sa. Sai an riga an yi abun nan. Haba amarya. Ya na matso kuma kika matsa.
kai ni fa ka dame ni ba.
Sai ka ce mai wurin gwano. Yanzu dai ko wurin gwano yake kya matsa ina mijinki.
Wai an gaya maka sanka nake?
Iya?
Kaga auren so da kifa maka yi da kai ba fa sanka nake ba. Na gaya maka ko ka manta ne.
Yanzu amarya saboda Allah ina mijinki. Haka ake yi. Kuma haba da Allah. Haba amarya don girman. To shi kenan. Yanzu ya ɗauko mu abinci na in ci.
To dama a gidanmu an yi da kai cewa zan zo in rinka girka maka abinci ka ci ne?
A'a.
Ka ɗauko kuku ne? To ko a gidanmu ba na aiki kaga.
Ba sha girki.
Ba na yi.
To nan sai ki zage kin zo sai kin zo wurin girki.
Sannan billahi allazi la ilaha illa huwa da kai da farin ciki da jin daɗi cikin gidan nan har sai ranar da na bar gidan nan, saboda dama na gaya maka ba na son ka. Saboda haka yanda ka shigo hakan nan zaka koma can inda ka fito ka je ka ci abinci ka dawo ka je ka nemi guri ka kwanta.
A amarya mutum ya aure ba burinsa dai ya faranta iyalin sa rai ba shikenan sai in je in ciyo abinci a waje.
Kaga auren da muka yi tsakanina da kai na so da ƙi ne fa, ba fa auren soyayya ba ne.
Amarya in kashe kuɗi na a kanki.
Na sa ka kashe kuɗi.
Oyo Allah a amarya. Ashe ba ki mutunci. In ce ki kai min ruwan zafi sai ki kai min ruwa tafashashen ruwa. Ye? To abin da nake so da ke shine na sake ki
Ba wani daɗi?
saki uku.
Wallahi ka burge. To ina so zan ɗauki kayana a ciki, jakana yana ciki, ina so in ɗauko.
Wallahi ba za ki ba.
Billahi lazi baka isa ba, saboda daga gidanmu na fito da ita ba taka bace ba kai ka siya min ba. Dole in shiga in ɗauki jakata a cikin ɗakin nan.
To jaka ko za ki ɗauko.
A dama ita kaɗai zan ɗauka da ita na zo.
In kika ɗauko abin da ya wuce jaka.
To wai gude kawai ce miki yake taho gida ko kuma ya ce miki.
Na. Haka ya ce in zo gida Allah ya haɗa kowa da rabonsa.
To ai shikenan.
Wato
Abin da na guda kenan ya faru ya kare an yi mai dami ɗaya sata. Shikenan tara sai mu zo mu zauna tare.
da Allah uwani wannan ba shine magana ba tukunna. Ko ba haka ba? Ya ce ta taho gida Allah gama kowa da rabon shi ba haka ice ba ne ne? Ba haka ice ba? To shikenan sai a je a same shi sai a tambayar a ji tukuna me yake nufi.
To malam ya ce ta zo gida. Allah haɗa kowa da rabansa. Allah ba shi matar da zai aura, ita ma Allah ba ta miji za ta aura, ga magana na awarware.
Da Allah da annabi uwa nake saurara mana da Allah.
Ba abin da ya faru fa, ni fa ba abin da na yi masa fa, haka kawai ya ce in je gida.
Ai da ba ta aka kin yi laifi ba. Amma da ce ki taho gida Allah gama kowa da rabansa ba sai kuma a tambaye shi ba a ji me yake nufi.
To wani bin ba'asi za a yi bayan ga magana na a bayyane? Ai ba wani zancen wani bin ba'asi.
Zuwa zan yi in same shi yanzu tukuna sai in ji menene meye mana fasa tukuna ai zai mun bayani. Da Allah ki bar wannan magana da Allah. Zuwa zan yi in same shi tukuna in ji. Ai ba wani menene wani kayan gabas a ciki. Mutum da ya ce Matar shi tafi gida ko ana gama kowa da rabansa. To ai sai a tambaye shi gurin me kake nufi.
Ai.
Yau ba zai bayani ai.
Ya ka ba riƙe ka za a yi ba. Da lafiya.
Bari in ji. Allah ya rufa asiri. Bari in ji. Babu bari in ji. Sa ta kan cikin daki. Ku sa ta kan a ciki bari in ji.
Ni mutunci ne kai na gurinka na je don mu haɗa zuri'a ta kirki, ashe yarinya kwata-kwata ba ta yi tarbiyya.
Ai wato Alhaji, mu abin da ya ba mu mamaki auren nan kwana nawa da yinsa.
Kawai.
Sai muka ga cewa to yarinya ta zo ta same mu a gida take cewa wai ka ce ta tafi gida Allah ya gama kowa da rabansa.
Ƙwarai kuwa.
Na ce to shikenan, ai dama a ka'ida ko a addinance ma ai ya kamata ne a zo a tambaye ka tukunna ina me ake nufi. Shi ne dama abin da ya kara na ce to bari in zo in ji.
To, in kuma ku gane mata tarbiyya, mun na gane mata tarbiyya. Yarinyar da na sa ta samu ruwan zafi in yi wanka, ta ashe bata sirka ba, ta kawo min shi tsau ina zuba a jikina, ishe iya kwarin yawa, to bata isa ba. To ko da kira ma Bahaushe yana cewa kamar kumba kamar katatta.
Ai yarinta ce.
In ka ga yaro yana rashin mutunci, to can baya ma akwai rashin mutuncin.
A to ai kuma ban gane manufarka ba ana. A'a to ai
Ba ta da tarbiyya, to haka ma bayan.
haba na malle.
Me ne ba ka ba?
Wallahi na malle abin da ka kwashe mutunci a ciki.
A haka kuma haka ma gatsal kadar.
Ba zan ga maka ba. Waye na mallan ba kai ba duk garin nan waye na mallan ba kai ba na malle ba za ga maka ba. A yarinya ce karama wannan yarinya.
Kenan.
Kuma wannan abu da ya faru matar ka ce. Kai za ka sata a hanya.
Bari ga maka gaskiya, ba na ɗaukar rashin mutunci. Yarinya yadda na ce na sallame ta, ta sallame ta je can.
To.
Allah ya kowa da kuma dai.
Ko me kake nufi da wannan ai rashin mutunci ne.
A to kuma dai.
Saboda kai wato baka da ya baka taba haihuwa baka san ciwon yaya ba. Ko shi zaka daga auren yarinya kurin kamar ta bazawara kwana nawa yanzu yin auren.
Ni bata mun ita bata yi min ba. Ɗaya bayan ɗaya za mu dinga minka gida gida, za mu dinga kamo ku muna kore ku.
Eh. To mu kuma gida gida za mu rinka gaya mutane cewa ga masifar ka ga halinka tunda abin da ka haka yake.
A to shikenan. To shikenan.
Rashin mutuncin banza da wofi kawai.
Ba sai mu canza gari ba.
Na ga dama haka muke so.
Mu je can wani zan yi aure. Sai canza gari in zan yi auren.
Wallahi wallahi haka muke so.
A to shikenan.
Haka muke so. Ka canza gari kuma mu bi can garin ma mu gaya musu mu ce matsiyaci ne ka kusa aure shi.
To shikenan. Da kuna sa an kama mutum.
Sai me? Me za a yi?
Wallahi ta an kama mutum.
Mu kuma mu sa a taci mutum.
To shikenan.
Wallahi tallahi me za ku yi?
To shikenan. To shikenan.
Zancen banza zancen wofi kawai.
To shikenan.
Ta magana ka ce wani wai na malla na malla wane ne?
To shikenan. To shikenan. Ka sa in je zan nemi yarinya kuma in ji ka sa baki. In sa in mugun duka a garin nan.
Tsohon banza yake.
Sai ka saki wallahi.